Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ta Mai Gari, wanda Khadija Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda duk zaman da suke yi ƙafarta yake kallo, wadda har ta lura da hakan, don haka ta janye ƙafafun tare da ƙara ƙudundune su cikin zaninta. Lamba nawa kike sa takalmi? A bazata ta ji tambayar, amma sai ta dake ta ce, 39 ko 40. Amma dai son ranki kika faɗa min ko? Cikin rashin fahimtar maganar tashi ta ce, kamar ya? Kamar yadda kika ƙi faɗa min gaskiyar size ɗin takalminki. Wallahi gaskiya na faɗa maka, bari ma ka gani. Ta faɗa tana mai ciro sabon takalmin robar da ke ƙafarta. Ba kunya ya karɓa ya duba ya girgiza kai ya miƙa mata. Ita dai cike da mamaki ta karɓa ta mayar ƙafarta. Sun jima a haka shiru, zuwa can ya kalle ta kallo na ƙurilla. Ba laifi tana da kyau, don har ya hango idan ta ji ruwan birni yadda za ta goge. Don dama shi mutum ne mai ra'ayin yin mata biyu, don haka shi bai wani shiga wata damuwa ba, illa kawai ya so shi ya samu Dije. Amma tunda ba rabonsa ba ce, gara ya haƙura ya rungumi tasa. Janta ya dinga yi da hira har ta saki jiki da shi sosai, suka sha hira kamar masoyan asali. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci suka saba. Kasancewar ba ta da waya, don haka cikin wayoyinsa ya cire ɗaya ya ba ta. Ko da Dadi ya iso ya sanar da mai gari yadda ya tsara komai, albarka ya sa masa tare da iyalin nasa. Bai wani tsaya bin ta kan kowa ba, don dama ya yi magana da wata Hajiya Baturiya da ke kawo musu kaya a ofis, kan ta haɗa masa gangariyar lefe. Haka kuwa aka yi, ta faɗa masa cikin ƙanƙanin lokaci komai ya kammala. Saboda ya saki kuɗi an yi komai waje-waje.
Dadi ya shirya kai amaren cikin satin, don haka Dije ta samu labari ta shiga damuwa matuƙa. Ga shi tun ranar da Zainab ta zo take faɗa mata batun ɗaura aurensu, Ishaq ya ji shi kenan ya dame ta har da kuka. Saboda haka ma ta cire SIM card ɗin ta karya shi. Duk wani shiri da ya kamata a yi wa amaren ƙannen su Dadi sun yi musu. Duk da ya zo a ƙurarren lokaci, amma sun yi nasu ƙoƙarin. Yau aka shirya tafiya da amaren da angwaye gaba ɗaya, motoci kusan 10 Dadi ya ɗauka na haya. Ya ce duk wanda ke son zuwa ya shirya. Ai kuwa ƙwai da kwarkwata aka dinga ɗuruwa, wasu ma ba dangi ba ne, amma don su je su ga birni suka antaya cikin motoci. Su Dije sun sha kuka kamar ransu zai fita. Sun sha nasiha da sa albarka gurin 'yan uwa da dangi. Bayan kowa ya gama kama mazauninsa aka ɗauki hanyar Abuja. Yau kusan kwanan su Mami 3 da tarewa a sabon gida, inda kowacce farashin jiji da kai da ɗagawa ya ƙara hauhawa. Wani abun ma da suke yi tsakaninsu da Mami kamar ba surukan juna ba, sai ka ce sa'anni. Yau ma sun tashi cikin farin ciki, don haka suka fito compound ɗin gidan suka baza ƙatuwar dadduma tare da baje kayan marmari, suna ci suna shewa kamar wasu sa'anni. Suna tunawa da mazajensu da ke ƙauye, suna tausaya musu a cewarsu. Suna tsaka da nishaɗi suka ji ana danna hon, yayin da masu gadin suka leƙa suka ga Alhaji da kansa, don haka suka wangale masa ƙofa. Nan fa motoci suka dinga antayowa a jere, wadda dole ta sa su Mami miƙewa da sauri don ganin yadda motoci ke ta musu jeren gwano. To ko dai wata jarabar Alhaji ya kwaso musu ya jajibo musu 'yan gudun hijira. Ji suka yi an rangaɗa wata uwar guɗa, inda wata 'yar zaƙwaya ta fara faɗin, "Lale marhaban amare, barkanku da zuwa gidan Alhaji Kamisu." A fito da ƙafar dama ta rangaɗa guɗar ita ma. Su Mami da ke tsaye, wadda kowacce take jin kamar kunnenta bai ji mata daidai ba. Ba su ƙara tsinkewa ba sai da suka ga Dadi sun fito shi da su Nasir sanye cikin dakakkiyar farar shadda iri ɗaya. Abin mamaki, kowanne cikinsu fuskarsa cike da fara'a da nuna farin ciki. Mami ji ta yi jikinta ya hau rawa, haka ma Sajida, ita ko Yusra jiri ma ta fara gani. Duk da ba su san takamaimai abin da ke faruwa ba. Kai tsaye Dadi ya damƙa wa kowanne key ɗin fat ɗin amaryarsa, yayin da ya yi gaba ya buɗe ɓangaren tashi amaryar tare da umartar ta ta fito, inda ya ce jama'ar su biyo shi. Ai kuwa ɗuhu suka bi shi suna rangaɗa guɗa. Mutum huɗu ne suka tsaya suka fito da su Dije da fuskokinsu ke rufe, kowacce mijinta ya yi jagora ya nuna fat ɗinta. Aka shiga da su, babu wanda ya lura da su Mami da ke ƙame kamar gumaka. Ba su ankara ba suka ji Sajida ta yanke jiki ta faɗi, Mami ce ta kalle ta tare da faɗin, "Ai ni ma bin ki zan yi, don ban ga amfanin tsayuwar tawa ba." Ita ko ji kake yarab ta zube.
Ita ma Yusra jiri-jiri ta fara gani, hakan ya sa ta nemi guri ta duƙa tare da dafe kanta da take ji lokaci ɗaya yana mata wani mugun ciwo. Shi kuwa Dadi yana gama musu jagora tare da nuna musu kowane sashi na ɓangaren amaryarsa, wayarsa ta fara ruri alamun ana kiransa. Hakan ya sa ya fito ya nufi waje. Sai da ya gama wayar sannan ya nufo wajen da ya hangi su Mami. Amma ya nuna bai gansu ba don ya ƙara ƙuntata musu, don ya san ya zuwa yanzu sun shiga kiɗima da wani yanayi na kasa tantance me yake faruwa. Yana fitowa ya hange su kuwa a yashe a ƙasa. Ita ko Yusra ta duƙe. Cikin ko in kula ya ƙarasa inda suke, duk da ya ga halin da suke ciki, amma ya nuna kamar bai damu ba. Ɗaya daga cikin direbansa ya kira, cikin ƙanƙanin lokaci kuwa sai gashi. Nan ya kira su Habib ya ce su zo su taimaka a sa uwarsu da matansu a mota, a kai su asibiti. Dukansu hankalinsu ya tashi ganin halin da suke ciki, musamman Nasir da ya san Yusra na ɗauke da ciki kuma ya ga halin da take ciki. Babu ɓata lokaci suka sa su a mota suka nufi asibiti da su. Shi ko Dadi bai ko bi ta kansu ba don ya san ya zuwa yanzu abin da ke damun su kishi ne, kuma burinsa ya cika, don haka ya fito da waya ya kira Hajiya Baturiya ya ce mata ya maganar da suka yi, fatan komai ya kammala. Amsa masa ta yi da an gama komai ya zuwa yanzu, dama jiran wayarsa take yi. Shikenan, zuwa goben sai a yi komai ko? Shikenan, Allah ya kai mu. Amin. Nan suka yi sallama, ya kira restaurant ɗin da ya yi odar abinci cewar su kawo yanzu. Ai ba ɓata lokaci sai gashi sun kawo abinci mai rai da lafiya. Nan fa mutanenmu suka shiga kwasar gara da harraƙawa. Ita ma Yusra kafin a ƙarasa asibitin ta ƙarasa sumewar. Hakan ya sa ko da suka isa duka ɗaki ɗaya aka ba su tare da yi musu taimakon gaggawa. Kasancewar tun suna hanya suka kira Yusuf da yake yana asibitin. Suna zuwa kuwa aka antaya wa su Hajiya manyan zurkuɗaɗɗiyan allurar bacci. Bayan an gama musu duk abin da ya kamata an tabbatar sun farfaɗo. Suna asibitin Dadi ya kira su ya ce su zo yana son ganin su. Sun ɗan jima kafin su zo, suna zuwa ya ja su fat ɗin Mami. Bayan sun zauna ne ya ga sun nutsu, ya yi gyaran murya tare da yin addu'o'i na musamman sannan ya fara magana. Na san a matsayinku na 'ya'ya a gare ni na yi muku abin da kuke ganin ban kyauta muku ba. Duk da cikinku babu wanda ya nuna min hakan bai yi masa daɗi ba, sai dai na san kun yi shiru ne don ku yi min biyayya. Alhamdulillah, na ji daɗi kuma na yi farin ciki da Allah ya bani yara masu biyayya. Allah ya yi muku albarka. Amin, suka amsa gaba ɗaya. Sannan Dadi ya ci gaba. Ku yi haƙuri da auren da na ɗaura muku ba tare da na tambayi ra'ayin ɗaya daga cikinku ba. Ko kuna da ra'ayin ƙara aure ko ba ku da shi. To ban yi hakan ba ne don wani abu ko don na ɓata ran matanku da mahaifiyarku. Sai dai na yi ne don gyara da duka abin da zai je ya dawo. Nan gaba idan na bari abin da matanku da mahaifiyarku suka yi ya ci gaba da faruwa, shi ya sa na ɗauki wannan matakin. To amma ina so ku sani, kamar yadda ban nemi izininku ba na ɗaura muku aure, haka su ma yaran da aka ɗaura muku auren da su babu wanda aka nemi jin ra'ayinta, kuma suka amince. To dukanku mun ji daɗi da kuka yi mana biyayya, Allah ya sa yadda kuka yi mana Allah ya ba ku masu yi muku kuma. Ina son kamar yadda kuka mini biyayya ku riƙe amanar da Allah ya ba ku, ku kula da matanku, ku yi adalci tsakaninsu. Ku tabbatar kun yi adalci don gudun tashi da shanyayyen ɓarin jiki ranar gobe ƙiyama. Ku riƙe amanar da kuka ɗauka, ku yi ƙoƙarin sauke nauyin da ke rataye a wuyanku. Allah ya yi muku albarka ya albarkaci aurenku da zuri'arku baki ɗaya, amin. Nan ya ci gaba da yi musu nasiha mai ratsa jiki da zuciya. Sai da ya gama kafin ya shiga sanar musu plan ɗin da ya shirya a kan su Mami har sai sun gane kuskurensu. Nan ya faɗa musu shirin da ya yi gobe, dukansu sun ji sun kuma gamsu, don haka ya faɗa musu plan ɗinsa na farko da ya shirya. Kamar ya na kwantar da hankalina, bayan ina ganin gayyar mutanen garinku a gidana, wato bayan wannan koɗaɗɗiyar mai zubin mayu har da ƙarin mutum biyu aka samo. No wonder, ashe shi yasa na dinga mafarkai. Ka je gidan marayu da sansanin 'yan gudun hijira ka ɗebo mutane ka kawo su gidan nan. Ashe wannan gayyar ne suka bugo mana sammako. Ni wannan rashin son 'ya'ya irin na Saude da Inusa ban san ina za su kai shi ba. In ba haka ba, 'yar ƙwaya ɗaya ku gagara riƙe ta. Duk na san kwaɗayi ke ɗawainiya da su, shine wato don sun ga ita ta samu gurin zama, shine har da tattaro wasu da haɗo ta da su. To wallahi sam ba zan lamunta ba, dole su tattara su koma inda suka fito a yau ba sai gobe ba. Ta ƙarasa maganar tana wani huci, idonta na kan Mama Mariya da ke hakimce kan kujera. Jin maganganun da Mami ke faɗi ya sa ta harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya. Duk abin da ta faɗa bai sa Dadi ya nuna mata ɓacin ransa ba ko kaɗan, don ya san abin da za ta ji yanzu shi ne zai ɗaga hankalinta, ya wargaza nutsuwarta. Don haka cikin sanyin murya ya fara mata magana.
Haba uwar gidana, me yayi zafi haka? Kada fa ki manta ke ce sarauniyar gidan gaba ɗaya kuma shugaba a cikin gidan. Ai irin wannan bai dace da tauraruwa kuma lantarkin gida ba. Don haka ki yi haƙuri ki zo ki samu guri ki zauna ki ji me zan faɗa muku. Wani sanyi ta ji a ranta wanda ya sa ta sakin ƙaramin murmushi. Ya lura da hakan, ita ko a zuciyarta tana ayyana idan har zama suka zo yi, to kuwa sai ta mai da su kamar bayi. Don duk masu aikin gidan sallamar su za ta yi. Daga maza har matan kai har mai gadi ma. Da wannan tunanin ta ƙarasa ta zauna tana karkaɗa ƙafa da hura hanci. Nan surukan suka shiga gaishe ta saɓanin Yusra da ta miƙe ta faɗa jikinta tare da sakin kuka mai sauti. Cikin kiɗima ta shiga tambayar ta me aka mata. Cikin kuka ta fara faɗin, wallahi mami ki ce masa ya sake ni. Don wallahi ba zan ƙara zama da shi ba, mugu ne azzalumi wanda bai san ƙima da darajar soyayya ba. Wallahi na tsane shi, idan har bai sake ni ba wallahi zan kashe shi daga shi har matsiyaciyar yarinyar. Ban gane ba wace yarinya ce wannan da take neman tarwatsa min farin cikin yarana. Nuna Zainab Yusra ta yi da hannunta. Au, au, ki ce ku naku shirin na musamman ne. Wato da tuggu da makirci kika iso gidan, shine daga zuwan ki yau kika fara shiga tsakanin mata da miji ko? To wallahi baki isa ba. In ma uwarki ce ta kitsa miki daga wannan bakin ƙauyen naku? In ma uwarki ce ta kitsa miki daga wannan baƙin ƙauyen naku to ki sani, zaman maraya da na karkara akwai bambanci. To wai ma uwar me kika ƙulla da har yaran da suke masifar son junansu kamar Laila da Majnun suka samu saɓani har take cewa ya sake ta? Mami, wai aurenta ya yi. Ke ba na son iskanci, wane irin aure kuma? To ko dai ke ma kin shiga tarzomar mafarkin ne kamar yadda na yi? Sajida da ke zaune take jin tamkar zuciyarta za ta tsage ta fito, don ji take yi duk wani abu da za su ji to ko rabin abin da take ji ba zai kai ba. Amma sanin abin da ta shirya wa zuciyarta ya sa ta danne tare da sakin murmushin da ya fi kuka ciwo ta ce, tabbas mami ba mafarki Yusra ta yi ba, gaskiya ne cewa duk mazajenmu sun ƙara aure kamar yadda Habib ya yi mun bayani. Sakamakon rashin jin maganarsu da muka yi muka baro ƙauye, wanda sai yanzu ne nake jin tabbas ba mu kyauta ba abin da muka yi, amma ke dalla dakata, ni ba na fahimtar ki sosai. Shin mazajen naku ne suka ƙara aure ba tare da ni mahaifiyarsu na sani ba? Shin kuna nufin ku ce min kuma daga ƙauye suka ɗauko matan nasu? Kai wallahi ƙarya ne. Wallahi mami gaskiya ne abin da anti ta faɗa. Dan da na yi wa Nasir magana akan in dai bai sake ni ba sai na faɗa miki, sai ya ce ai har da ke ma an yi miki. Wai ina kyautata zaton ma ita ce wannan na zaunen kusa da Dadi. Wayyo wayyo na shiga uku ni Karima, kishiya da girma na? Hamisu da gaske ne abin da suke faɗa? Ka faɗa min in ji, ni aka yi wa kishiya, kishiya ma daga ƙauye? Wallahi ba zai yi ba. Na san shirin mahaifinka ne don ya tozarta ni, ni da zuri'ata wallahi bai isa ba sai na warware wannan mugun ƙullin da aka yi min. Yanzu na fahimci abin da ya faru, amma yanzu zan yi maganin abin. Ina son yanzun ba sai an ɗau lokaci ba kai Habib da Nasir a matsayina na uwar da ta haife ku, ku warware wannan tsinannen auren yanzu ku sakar musu yaransu kafin ni ma na san abin yi a kan tawa. Ta ƙarasa maganar tana huci. Dukansu kallon juna suka tsaya yi yayin da shi kuma Dadi ya tsaya yana kallon Mami dan ya yi tsammanin fiye da hakan ma daga gare ta. Sai dai maganganun da ta faɗa a kan mahaifansa sun ɓata ransa amma shi ya san matakin ɗauka yanzu. Magana nake muku, cikin tsawa ta faɗa, wadda dukkansu su huɗun suka shiga yanayin damuwa. Shi kam Nasir a yanzu ji yake yi da ya saki Zainab gara ta ce ya saki Yusra. Don ko zagin da ta masa ya isa ya sake ta. Shi kuwa Habib duk da bai jin wani son Dije a ransa amma bai jin ya tsani auren ko ita kanta. Kuma shi a tsarin shi ma babu saki ko da wa ya aura. Don haka duk suka yi shiru. Wallahi idan har ba ku sake su ba yanzu yanzun na rantse da Allah sai na tsine muku. Ke kuma ki sani adadin sakin da suka yi ke ma adadin naki kenan. Cewar Dadi da ya miƙe cikin ɓacin rai. Ya san inda abin da Mami ta tsana bai wuce a ce ta bar gidansa ba. Matar da ko ‘'yan uwanta ba ta son zuwa wajensu. Don haka ta girgiza da jin furucinsa wanda ya sa ta saurin ɗagowa ta kalle shi. Yes, na san kin ji abin da na ce. Yanzu Alhaji kana nufin idan yaran nan suka saki waɗannan 'yan ƙauyen ni ma sakina za ka yi? Tabbas kuwa saki ma uku. Idan kuma na janye fa? Aurenki na nan. Shikenan na janye furucina. Amma kai kana ganin ka yi min adalci ka yi wa yaran adalci? Wannan ke kike ganin haka, don haka na sallami kowa ku tashi ki tafi. Maganar da na so yi a yi ta wani lokacin, ku je Allah ya yi muku albarka.
Sam Yusra ƙin yarda ta yi ta koma ɗakinta, inda Mami ta goya mata baya ta ce ta yi zamanta har sai ta gama aiwatar da shirin da take yi a kansu. Shi ko Dadi yana lura da su amma ya zuba musu ido ya ce, gara ma a yi hakan an samu ragin wata fitinar. Kishi sosai Mami ke nuna wa Mama Mariya yayin da ta yi ɗibar karen mahaukaciya da ita ta watsar. Hakan ya ƙara ƙuntata zuciyar Mami. Ai kuwa ta ƙudurta a ranta sai ta sake sabon shiri.
Don wallahi dole sai ta kaɗa waɗannan ƙauyawan rigarsu. Tun sassafe ta tashi ta ɗaura musu abin kari kasancewarta ƙwararriya wajen iya girki. Da haka ta shirya musu lafiyayyen breakfast. Bayan ta gama jerawa a dining ta koma ta yi shirinta cikin kwalliyarta kamar a baya. Sai ka rantse ka ce ba abin da ke damunta. Nan kuwa damuwar da take tattare da zuciyarta ta zarce ta kowa a gidan. Kawai dai ita kaɗai ta barwa kanta sanin abin da ta ƙudurta a zuciyarta. Sai da ya shirya tsaf cikin shigarsa ta shirin fita ofis kafin suka hallara a falon. Kujera ta ja masa ya zauna kafin ta cikin murmushi ta ce, bari na kira amaryarka ko? Ɗagowa ya kalle ta da kyawawan fararen idanunsa don shi har ga Allah ya ma manta da wata amaryarsa da aka ƙaƙaba masa. Bai ce da ita komai ba ya mayar da idanunsa kan ƙaramin kwaf ɗin da ke gabansa kafin ya ce ki zauna kawai bari na je na kira ta. A'a, wannan ai ba mai yiwuwa ba ne, ta yaya zan wahalar da ango? Kawai ka sha zamanka, zan kira maka ƙanwar tawa da kaina. Shikenan kawai ya furta, ita kuma ta juya ta fice a falon. A zuciyarta tana dariyar mugunta domin wannan shine plan ɗinta na farko wanda za ta fara rikita ƙwaƙwalwar mai gidan da shi. Shi kuwa bayan ta ya bi da kallo har ta fice ta nufi ɓangaren Dije, a zuciyarsa yana mamakin canzawarta. Dan ya yi mamaki ƙwarai sanin halinta da ya yi akan kishinsa, to amma ba mamaki dama an ce wasu matan za ka ga suna da zafin kishin kafin a yi musu. Amma da zarar an yi shi kenan sai ka ga sun ba da kai bori ya hau. Ga shi ko ya tabbatar dama ba ta wani ɓata lokacinta ba. Ga shi ko ya tabbatar da ma bata wani ɓata lokacinta ba don shi bayan ita baya ganin akwai wata mace. Dan Sajida ta daban ce a gurin shi, tana kula da shi matuƙar iyakar iyawarta. To mai zai sa ya ce zai mata wata kishiya? Da ire-iren wannan tunanin ya tsaya jiran dawowarta. Ita kuwa burinta bai wuce ta ga fuskar wadda aka ƙaƙaba wa mijinta ba. Don ko ranar da suka je gun Dadi bata wani kalle ta sosai ba, don hankalinta ba a kanta yake ba.
Gashi kuma ana cewa su tafi ita ta fara fita da zumbulelen hijabi. Ko kafin su fito har sun hango ta ta shige. Ba tare da ta yi sallama ko knocking ba ta danna kai falon, tsayawa ta yi tana ƙarewa falon kallo. Yadda ya tsaru tamkar a ƙasar Turai, ga ƙamshi da ke tashi ta ko'ina. Ba laifi ta yaba da tsaftar amaryar da miji bai damu da ita ba. Kai tsaye ta nufi bedroom ɗin don tana kyautata zaton nan ne kasancewar komai tsarin ginin irin nata ne. Kai tsaye ta tura ƙofar ta shiga inda ta iske Dije tsaye gaban mirror sanye da riga da wando na Pakistan. Amma wandon pencil ne sai rigar mai umbrella. Kanta take tajewa tana son sa ribbons ta ji alamar buɗe ƙofar ta. A zatenta ko Zainab ce, har ta juyo za ta aza mata masifa sai ta yi ido huɗu da Sajida. Cike da mamakin me ya kawo yarinyar ɗakin amaryar Habib. In ma dai ita ta jawo ta don shishshigi da nuna son dangin miji ko kasancewarta 'yar ƙauyensu, to wannan dai annoba ce daban take da sauran mutane. Duk da Dijen ta ɗan ji zafin shigo mata ɗaki da ta yi ba ko sallama. Ka ji su Dije, ko yaushe ma ta san daɗin aure. Amma sai ta share tare da faɗin la, anti ke ce da kanki? Ni ce, ina mai ɗakin take? Dije gani ta kamar ta raina mata hankali don haka ta ce tana wanka, wani abun ne a faɗa mata in ta fito? Eh, ki ce mata muna jiran ta a wajen yin breakfast. Ok, to zan faɗa mata. Har ta juya sai Dije ta ce an tare da ni? Gaskiya ban san da ke aka zo ba don haka ban yi da ke ba, sai dai ki leƙa side ɗin Nasir tunda 'yar uwarku ce ko kya samu saura. Haka ne can ba ma iya saura ba ko sabo za a dafa min tunda duk tsatso ɗaya muka fito. An san darajar hatsi da tsaba. Ta so tankawa yarinyar sai ta tuna a ɗakin wa take kar ta raina ta in ta fito. Don haka ta juya abinta ta fice. Tana fita Dije ta ce shegiya mai siffar Samudawa, wato ni za ki raina wa hankali. Wai a nufinki baki san wadda aka ɗaura wa aure waccan rafkeken baki san wanda aka ɗaura wa aure da wancan rafkeken mijin naki aure da ita ba? Ni na ci uwar rainin wayo. Haka ta yi ta masifa har ta gama shiryawa sannan ta fita. Tana zuwa ta tarar da su zaune da alama amarya suke jira. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ja kujerar da ke fuskantar ta Habib ta zauna. Wani kallo Sajida ta watsa mata tana shirin yi mata magana Habib ya riga ta. Ta hanyar faɗin, ke wannan wane irin iskanci ne? Ke dama ga ki ga yadda kike, kai fal fasinjoji za ki tashi ki fito wa mutane ba ɗankwali? Ai a tunanina ba laifi ba ne don mace ta nuna wa mijinta baiwar da Allah ya yi mata.
Kuma ma ina laifin wannan kwalliyar tawa? Ai kai da gani ka san dama don irin ka sabon ango aka yi ta. Kwata-kwata rasa abin cewa ya yi, ita ko Sajida wani sabon tashin hankali ne ya riske ta sakamakon jin wai Dije ita ce amaryar Habib. Wannan karan duk yadda ta so kissa ta yi aiki, ina abin ya ƙi yiwuwa. Sakamakon jin zuciyarta da ta yi tana mata suya da kuma tunawa da ta yi da wasu abubuwan da suka faru a baya. Wanda alamu sun nuna ƙarara Habib na son yarinyar, amma ko da ta yi masa magana ya kanene ta da daɗin baki irin nasu na maza. Shi yasa a lokacin ko ta yi tunanin wani abu sai ta tuna yadda yake son ta da kuma yadda yake nuna mata bai da ra'ayin yin mata biyu. Hakan ya sa ta sakankance ta yarda da shi, ashe kwaf ɗaya yake shirin yi mata. Wayyo, ita kanta ina za ta san kanta. Duk yadda ta so ta danne abin ƙin yiwuwa ya don haka cikin ɓacin rai ta fara magana. Me nake shirin gani Habib? Ko in ce nake shirin ji? Kana nufin Khadija ka aura? Lallai namiji buhun ƙaya, namiji buhun barkono, namiji bishiyar lalle ko in ce icen magarya. Wallahi ka cuce ni, ka rasa da wadda za ka haɗa ni sai da wannan 'yar tatsitsiyar yarinya. Kai ko kunya ma baka ji ba, duk yadda nake kula da kai da me na rage ka? Tun da ta fara maganar ya kafe ta da ido yayin da Dije ta nuna ko a jikinta. Ta fara aikawa cikinta abin da yake buƙata. Sai da ta ji ta ƙoshi kafin ta ɗago ta dube su, sannan ta ja kujerar baya da niyyar barin gurin. Sai ta tsinkayi muryar Sajida na faɗin, wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Dan ba zan iya kishi da ƙanwar ƙanwata ba. Wannan ma ai raini ne, kai ko kunya baka ji ba, ka tunkari wannan ficicikar yarinya a matsayin miji. Zancen yaushe kuma? Wallahi anty kada ki yarda, kawai ki bashi zaɓi. Ko ke ko ni ɗin, ni ma zan ga ko ina da matsayi, ni ma zan ga ko ina da matsayi a zuciyarsa ko ban da. Sai dai fa kafin ki yanke hukunci ki yi tunani. Dan zawarci a wannan shekarun naki, Na yi shiru. Ta sa kai ta fice tana dariya. Tana jin Sajida na ta ɓalla ruwan bala'i tana cusa mata ashar, amma ta share ta fice abinta. Shi kuwa gogon yana zaune ya zuba wa Sajida ido kawai. Ganin yadda take ta kumfar baki sai da ya ga ta kai aya kafin ya ce, idan ni na aure ta ban ji kunya ba, ke ai gashi nan kin tsaya kina cacar baki da ƴar ficikar yarinyar da kika raina. Kuma in baki manta ba da kike cewa na zaɓi ɗaya ko ita ko ke, shin kin manta ita ɗin zaɓin mahaifina ce? Kin san kuwa babu yadda za a yi ɗan uwana ya karɓi zaɓin da aka mana. Ni saboda ni ne fitsararre bijirarre in ce ba na so, to ai ko da hakan za ta kasance sai dai na sake ku ku duka biyun in zauna haka ba mace. Habib, ashe dama za ka iya rabuwa da ni? Ashe dama duk faɗar da kake yi kana cewa aurenmu ba saki ba yaji, kishiya har abada, ashe duk ƙarya ce? Sai yanzu nake gane kuskuren da na tafka. Da girmana da shekaruna ka binne ni a baibai. Ka sa na yarda da dukkan yaudararrun kalamanka, na manta da cewa ku maza ba a ba ku amana. Shi kenan, na ji na kuma amince ba za ka iya rabuwa da ita ba, kasancewar ta zaɓin mahaifinka. Amma ni dole ka rabu da ni, kuma wallahi ba zan zauna zawarci da cikinka da ke jikina ba. Zuwa zan yi na tunkuɗar da shi tunda uban shi bai damu da shi ba sam. Tunda ta ambaci tana da ciki ya nemi nutsuwarsa ya rasa, da mugun sauri ya ture kujerar da yake kai ya ƙaraso inda take tana matsar ƙwalla. Ƙoƙarin kama hannunta yake amma ta ƙi yarda, bai bar ta ba har sai da ya samu nasarar riƙe hannun nata kafin ya ƙura mata ido na ɗan wani lokaci. Duk da ta ƙi ɗagowa ta kalle shi, amma hakan bai sa ya kau da idonsa daga gare ta ba. Jin ya ƙi cewa komai ya sa ta ɗago kanta suka yi ido huɗu da shi. Ta so ta janye idonta amma ta kasa. Hakan ya sa suka ƙura wa juna ido na ɗan wani lokaci. Shi ne ya fara mata magana ta hanyar faɗin, yanzu anshe za ki iya rabuwa da ni? Dama za ki iya salwantar da jinina da ke jikinki saboda ƙin da kike min? Ashe ba kya so na? Kisan kai fa kike shirin yi. Da sauri ta ɗago ta kalle shi. Yes, kisan kai mana, kuma har na mutum biyu. Domin muddin kika zubar da abin da ke cikinki wallahi ni ma mutuwa zan yi. A da ba na son ki samu ciki da wuri. Amma daga baya sai Allah ya jarrabe ni da son haihuwa. Wallahi ina son baby fiye da kaina, ina son in ga na haihu da ke saboda kina da matsayi mafi girma a gurina. Yana gama faɗar haka ya jawo ta ya rungume ta tsam a jikin shi ya shiga bubbuga bayanta alamar rarrashi. Kafin ya fara raɗa mata a kunne, haba masoyiyar mai kifin gwangwani, ki kwantar da hankalinki, ai babu wata macen da ta isa ta kamo ki bare har ta zarta ki. Waccan ni wallahi ba don kin tuna da ita ba, da ni na ma manta da zamanta, kuma ke ma shaida ce, ki yi min adalci. Tabbas maganganunsa sun yi matuƙar tasiri, don haka ta saki jikinta ta kuma ƙara yarda da duk abin da ya faɗa mata. Rako shi ta zuwa parking space har sai da ta ga fitar shi kafin ta dawo da tunanin nema wa kanta mafita. Don zama guri ɗaya da wannan aljanar Tsautsayi ne ai. To wa za ta kira su yi shawara? Kawai gida ya kamata ta je. Tana shiga ta ɗau waya ta kira shi ta sanar masa za ta shiga sanar masa za ta gida. Me yasa baki faɗa min tun ina gida ba sai yanzu? Wallahi ji na yi gidan ya yi min zafi, ina son zuwa ganin Umma na, zuwa gobe sai in dawo. Me yasa har sai gobe? Saboda ina son haɗuwa da Daddy, ka san kuwa baya dawowa sai dare, dole sai dai in kwana. Amma kin san ban iya bacci ni kaɗai ba ko? Ya kike so na yi? Haƙuri za ka yi sweet hubby, yau ɗaya dai. Shi kenan, ki gaishe su, ki kula min da kanki da kuma baby na. Okay, don't mind. Bye, okay bye. Tana kashewa jakarta kawai ta ɗauka ta ɗauki ɗin mota ta fice. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.